Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 59. A cikin satin nan babu abin da ake zubawa a cikin gidan nan sai soyayya ta kowane ɓangare. Fata ɗin Ummi idan ka shiga sai zuciyarka ta kusa narkewa. Big Daddy kam ko fita ya daina yi daga masallaci sai ɗaki. Alamin ko jinya yake yi rigi-rigi irin ta masoya. Sai ta warke a matsananin tsoro da kuma shegen rakinta. Yasa ta ce masa har yanzu zafi wajen ke yi mata. Domin a gaban ta Mami Anaya ta ce masa kada ya sake taɓa ta sai ta warke. Kuma ta saka shi ya ɗau mata alƙawari. Domin ta fake kullum take ce masa bata warke ba. Idan ya matsa sai ta saka masa kuka. Bawan Allah dai yayi wujiga wujiga. Kuma idan ya ɗan taɓa ta domin ya rage zafi sai jikinta ya ɗauki rawa. Sosai yake cutuwa. Tun yana daurewa har sai da ya gaza ya kira Dr. Abdul ya gaya masa a watarsa. Dakta ya taimaka ya bashi wani magani da zai dinga sha kafin ta warke. Kai tsaye Dr. Abdul ya ce masa ƙarya take yi ta warke, kawai tsoro take ji. Kuma idan ma bai gamsu ba ya kira Momi Anaya. Ita da ta kafa masa dokar ya tambaye ta. Yi masa fada kan kar ya bari ya cutar da kansa akan soyayya da tausayinta. Ya ba shawara akan cewa ya yi ƙoƙari a wannan yanayi da suke ciki na amarci ya dage ya horar da ita ɗaukar lawararsa, ta saba da yanayinsa, kada ya mata gagayya ko ɗaga mata kafa, idan ba haka ba gaba zai sha wahala. Dogon salati Momi Anaya ta ja lokacin da ta gama karanta saƙon Alami, take ta kira shi kuwa ta yi masa faɗa akan me yasa biyo yarinya ƙarama take wasa da hankalinsa. A ransa ya ce, to ya zan yi da ita Momi, wannan yarinya da kike rainawa rigima ta tafi na manya 50. A zahiri dai bai ce komai ba har suka yi sallama. Da wannan ƙarfin gwiwa da ya samu daga dakta da Momi Anaya ya damƙe ta. Ranar kan ta yaba wa aya zaƙinta a hannunsa, kuka da rigima kuwa har garin Allah ya waye bata daina yi masa ba. Shi da rarrashinta ya hauyi, daga haka kuma ya samu ya sake turmushe ta. Ai ta kama kanta domin ta fahimci ba da wasa yake ba, da gasken gaske yake. Daga wannan rana fa aka buɗe sabon shafin amarci mai lasisi. Sai da mu ce Allah ya kawo babban rabo. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. A cikin sati na biyu, amarya Abu, Gimbiya Maimun ta tare. An yi ƙaramin shagalin taro na yini guda na iya dangi makusanta. Shi kenan gida ya haɗu masha Allah. Iyalan marigayi Aliko da Hajiya Aisha suka samu cikakkiyar nutsuwa da kwanciyar hankalin da ya ƙaura a gare su shekara da shekaru. Allah kenan. Bayan wata 2, Alamin da Joy zaune suke tamfa zai san falon Big Daddy da mu amsa kiran da ya musu. Kallo ɗaya na yi musu na ce masha Allah. Sun yi wani irin bala'in kyau kamar ƙinƙyasan inji. Alamin ya yi wani irin fresh, ya ƙara kwarjini da cika ido. Sai na kamar ma ya ƙara kauri da cikar sura. Kana ganin suka san hutu da kwanciyar hankali sun zauna. Ita ma mutuniyar ta yi kyau ta ƙara haske. Sai dai jikin nan na nan jiya yau da alamu dai ba mai jikin ƙiba bace ba. Kana ganin suka ga Romeo da kuma Juliet. Suna zaune a kujera guda kamar za su shige cikin juna. Kan Joy na kwance a kafaɗin Alamin. Sai da Big Daddy da Aunty Hafsat suka tsaya daga sama suka gama ƙare musu kallo cike da sha'awa suna sake murmushi kafin suka ƙaraso cikin falon. Ganin sai ya sanya Joy ta ɗauke kanta tare da ɗan matsa daga jikinsa da sauri. Shi ma ya gyara zamansa. Kallon juna Aunty Hafsa da Big Daddy suka yi murmushi. Zama Big Daddy ya a kujera, Aunty Hafsa kuma ta nufi kicin. A tare suka zamo ƙasa suka gaishe shi cikin girmamawa. Ya amsa da kulawa fuskarsa a washe tare da shi musu albarka. Daidai lokacin Aunty Hafsa ta iso ɗauke da tare da ta jiro goron ruwa da lafiyayyen zoɓanta da ta ɗama kanta saboda rashin daɗin baki da take fama da shi cikin ɗan kwanakin nan. Ta ajiye musu a gaba ta nemi waje ta zauna kusa da mijinta. Ita ma suka gaishe ta ta amsa masa da fara'ata mai sanyi da tsayawa a rai. Wani fayil guda biyu Daddy ya miƙa wa Alamin ya ce, "Son, ga wannan ku saka hannu kai da daughter." Alamin ya taso ya karɓi fayil ɗin da hannu biyu. Alhaji Shamsu ya ci gaba da cewa, "Mun zauna ni da ‘yan uwana matsayinmu na iyayenku, mun yanke shawara akan abin da muke ganin zai dace da rayuwarku. Kuma babban gatan da za mu yi muku, idan Allah ya kai mu jibi, jirgin ku zai ɗaga zuwa ƙasashen duniya guda shida, wanda ni da kaina na zaɓa muku ƙasashen da za ku ji daɗin zama a kowane ƙasa, za ku yi sati ɗaya. Ƙasa ta kusa da ƙarshe da za ku je ita ce Saudiya, inda za ku yi umara, daga nan za ku yada zango a ƙasar UK. Mun sama muku gurbin karatu a university ta birnin Scotland. Wannan shine babban dalilin da ya sanya za mu tura ku wasu ƙasashen duniya domin ku samu wayewa, buɗewar ido da gogayya tsakanin mabambantan mutane. Mun gama yi muku komai na karatu, hatta gidan da za ku zauna mun tanadar muku da duk wani abu da za ku buƙata na rayuwa. Ku duba wannan takardun, akwai cikakken bayanin komai. Abin da bai muku ba sai ku yi magana.
Faɗin irin murna da farin cikin da yaran nan suka yi ma ɓata baki ne. Godiya suka shiga zubawa, duk sun ruɗe da murna. Big Daddy da Aunty Hafsat sai dariya suke musu. Daga nan part ɗin Abu suka je, kasancewar da hantsi ne kuma weekend ne, sun tarar da shi zaune a falo yana duba jaridar Daily Trust. Gefensa kan ɗan tebul glass cup ne a kan tire da ɗan kwalin juice. Sai kas na gilas ɗinsa da ya ajiye. Ta cikin farin gilas ɗin da ke sanye a fuskarsa ya zuba musu idanuwa. Zuciyarsa na motsa saboda ƙaunar yaran. Baya gajiya da yi wa Allah godiya da kirari a duk lokacin da ya ɗaura idanuwansa akan Joy. A gabansa suka zube, fuskokinsu ɗauke da maɗaukakin murmushi, wanda kana gani ka san daga cikin zukatan sai ke fitowa kai tsaye. Alamin ne ya fara kwasar gaisuwa kafin ita ma Joy ta ɗaura da tata. Cike da fara irin wanda ba kasafai ake cin karo da shi a fuskar Abu ba, ya shiga amsa musu tare da tambayar lafiyarsu. Domin duk da suna gida ɗaya sai ya kwana biyu uku bai san ya sa ido ba, musamman Joy. Gaga Alamin idan ya fito masallacin cikin gidan sukan haɗu, idan kuma ya ga dama ya bi ta gate ɗin gidansa ya je masallacin maƙotansa ta can layin, ya fi masa kusa. Suna fara godiya ya dakatar da su, sai kama yi musu faɗa akan su kama kansu a ƙasar da ba tasu ba, su yi abin da ya kai su, su tsare mutuncin yare da kuma al'adarsu, uwa uba addinin su. Sosai musu nasiha ya ɗaura sa kan turba mai ɓullewa, wacce idan har suka bi ta za su je lafiya su gama lafiya su dawo lafiya. A haka Anty Moon ta zo ta same su, zama ta tana sauraron su, har Abu ya dasa aya ita ma ta ɗaura da nata. Sun daɗe a part ɗin anti domin sai da Anty Moon ta tsare su suka ci abincin rana a nan suka yi azahar tare suka yi aikin da Joy. A kicin cikin hikima ta dinga bata nagartattun shawarwari waɗanda za su taimake ta sosai wajen kula da mijinta da gidanta har ma da 'ya'yanta nan gaba idan ta haifa. Daga nan part ɗin Ummi suka nufa. Can ma sun daɗe domin suna shiga Salim ya shigo, kasancewa a part ɗin yake yanzu Ummi ce uwar ɗakinsa, sosai yake son ta, nan ma sun yi godiya. A nan Salim ya ji abin da ke faruwa sosai ta yasu murna. Nye, ‘yan gatan iyayensu sun shirya musu honeymoon. Salim ya raɗa wa Alamin a kunne yana dariya. Har sa Alamin ya yana sata kallon barista da Ummi da hankalin su ke kan Joy da fatan Allah ya sa ba su ji ba. Me yasa ba su zaɓa muku University of London ba sai wannan? Sai ku zauna tare da su Daddy. Ban sani ba Salim, ni ma na yi wannan tunani ɗazu. Amma dai kuma menene, na san suna da dalilin su na raba mana gari. Anyway, za mu dinga zuwa musu hutu da Zaria, su ma kuma za su zo. Salim ya kiɗa kai ya amsa da, haka ne kuma. Sun sha fira sosai aka kira la'asar. Barista da matasan yaransa suka tafi masallaci. Ummi ta ja Joy suka shiga ɗakinta suka yi tasu sallar. Idanun Ummi akan duk wani motsinta. Sosai ta yaba wa Alamin game da kula da addinin yarinyar. Sallar ta tsaf cike da nutsuwa, babu wani kuskure, sai wanda ba za a rasa ba. Ko da suka idar sai da Ummi ta yi mata magana akan karatunta na addini, suna yi kuwa? Sosai Ummi, yanzu ma saura na sura biyu. Na kai hizifi ɗaya a Ƙur'ani. Ya ce min na iya duk abin da ya kamata na iya game da ibada tun daga kan tsarki, wanka, alwala, sallah. Jiya mun gama darasi akan alwala, farillanta, sunnoni da mustahabbanta, abubuwan da ke warware ta, taimama da sababbanta. Ya ce yau za mu shiga babin sallah. Ummi, ko na karanta miki ji? Yadda take zaro zance cike da shauƙin abin ya sa Ummi fahimtar zurfin yadda take ƙauna addininta. Masha Allah ‘yata, haka ake so. Allah ya miki albarka. Ki ƙara dagewa kin ji? Kafin shekara, ki yi sauka mai kyau ki fara hadda. Allah ya sanya wa karatun ki albarka. Amin Ummi, na gode. Kina yi wa mahaifiyarki addu'a. Ta gyaɗa kai alamun amsawa. Ummi ta yi murmushi ta ce, yauwa, ki dage kin ji? Duk bayan sallar farilla, har ma da nafilan ki dinga karanta mata ayatul kursiyu da ƙul huwallahu ƙafa uku. Allah ya kai haske kabarinta. Idan kin samu sarari ki dinga yin sadaka. Allah ya kai ladan kabarinta. Allah yana fushi da ɗan da baya yi wa iyayensa addu'a. Kuma addu'ar ‘ya'ya na gari ga iyaye ba ta da shamaki a wajen Allah. Haka iyaye akan ‘ya'yansu. Ballantana ke da mahaifiyarki ba ta raye. Wannan ne kawai gatan da zaki mata. Ta gyaɗa kai haka Ummi ta dinga yi mata nasiha masu amfani har zuwa lokacin da su barista suka dawo. Ba su suka bar part ɗin ba sai kusan ƙarfe 6. Joy ji take kamar su kwana a nan. Ya ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ba su wuni a gida tare ba, saboda yawan damunta da Alamin yake da yawan buƙatunsa. San baya gajiya da ita. Gashi ita kuma ta kasa sabawa da yanayinsa. Yana cewa ta zo su tafi gabanta ya hau faɗuwa. Ta san yau kam sai ta yaba wa aya zaƙinta. Domin sai ya fanshi baya cin bashi bai biya ba. Ummi na kula da halin da ta shiga. Murmushi kawai ta a ta bi ta da addu'a. Tunda ta saba da barista, ta san ita ma za ta saba a hankali. Suna koma ya ɗaga ta sama yana juyi wa murnar zuwa honeymoon, yana shi wa iyayensa albarka. Dariya ya bata sosai. Sai da ya gama ya mutsa ta ya alwala ya tafi masallaci. Ajiyar zuciya ta sauke ta je ta yi tata alwalan ta yi sallah. Bayan ta idar ta yi addu'a sosai sannan ta tashi ta ɗauki waya ta kira fafinta da ke ƙasar Saudiya.
Yana zaune a masallacin harami yana lazumi cikin shigar Larabawa. Farar jallabiya da hula taɓa nika ji hadisi, amma irin mai tsadan nan. Allah sarki Papa, idan baka yi masa farin sani ba, ba za ka taɓa gane shi ba. Ya yi kyau sosai, fuskarsa ta cika da haiba da wani kwarjini irin na musulunci. Lokacin da wayarsa ta fara vibration alamun kira, kamar ya share, sai kuma zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Zaro ta ya duba, ganin mai kiran ya sa ya saki lallausan murmushi. Ko da safe sun yi waya kusan na 30 minutes da ita, sai ya shiga tunanin kiran me take masa. Tun bayan zuwansa Saudiya, kamar yadda ya mata alƙawari, yana gama daidaita al'amuransa ita ya fara kira. Ta yi murna rana kamar za ta haukace. Tun daga lokacin kuma kullum sai sun yi waya, sun ji lafiyar juna. Komai ya dawo musu normal kamar ma bai faru ba. Papa ya yi tawakkali, ya miƙa dukkan lamuransa ga Allah, kuma ya amsa masa. Domin yanzu gaba ɗaya daina jin abin da yake ji game da Safiya. A hankali Allah ya zare masa ita a zuciyarsa. Bayan sun yi sabon gaisuwa cike da zakwaɗi da farin ciki, ta shiga bashi labarin abin da ke faruwa. Ya ji daɗi sosai, ya taya ta murna kamar yadda ta zata. Ta sani dama, babu wanda za ta gaya wa farin cikinta ya fita farin ciki sai fafanta, haka ma baƙin ciki ko damuwarta. Sun ci gaba da tattaunawa har Alamin ya shigo, ya karɓi wayar shi ma suka gaisa. Kafin ya mayar wa Joy ɗin suka yi sallama. Washe gari suka tashi da shirye-shiryen tafiya sosai, suka wani busy a ranar. Wani washe garin kuma jirgin ƙarfe 11 na safe ya daga da su zuwa ƙasar Thailand. Iyayensu kaf ɗinsu su suka yi musu rakiya, sai Salim da Aliyu. A satin da Salamin suka tafi, aka yanke hukuncin su Hajiya Lubabatu, Dr. Hassan da Alice. Dama abin da ya janyo jinkirin haukan Hajiya Lubabatun ne, wanda ba zai yi mata hukunci ba har sai ta samu lafiya. To cikin hukuncin Ubangiji, an yi mata magani ta warke ras. An yi wa aljanin bayanin komai da yarensu na aljanu, ya gamsu, da aka ya ba su fili domin aiwatar da abin da ya dace. An yanke hukunci yadda doka ta tanada. Madam Alice, life in prison, da aiki mai tsauri babu beli. Hajiya Lubabatu da Dr. Hassan, kisa ta hanyar rataya. Hajiya Aziza, tara mai kauri ko shekara 10 a prison. Hukuncin da ya tada ƙura ya janyo cece kuce a tsakanin jama'an Najeriya da kuma kewayenta. Karo na farko da hukunci ya tabbata ga mutanen da aka kama da hannu dumu-dumu a cikin aikata kisan gilla wa bayin Allah domin cimma wata manufa tasu. Take talakawa suka hau zanga-zanga akan kashe-kashe da aka shayi wanda ba a ɗauki mataki ba, har magana ta tashi a banza. Wasu na ta yada maganganu musamman a kafafen sada zumunta, suna sukar gwamnati akan rashin adalci ga talakawansu. Amma gashi sun yi adalci ga ahalin Aliko saboda su suna da kuɗi da ƙarfin iko a ƙasa. To mu kam sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Hajiya Lubabatu dai an yi ƙarkon kifi daga ruwa zuwa wuta. An rayu a da da mugun buri, an tafi a banza ba tare da an cin masa ba. An tafi da ɗimbin haƙƙin al'umma annabi wanda ko su kaɗai sun ishe ta a shiga azabar Allah a lahira. Bayan an kwashe shekaru ana zalunci kamar ba za a mutu ba. Ga kuma uwa uba shirka, wanda mun sani Ubangiji ya yi alƙawari ba zai yafe wa duk wanda ya mutu yana shirka ba ba tare da ya tuba ba. Allah sarki, to dama haka duniya take juyi juyi ta malam Bahaushe, yau gare ka gobe ga waninka. Yau ina Fir'auna. Allah dai ya sa mu dace, ya kare mu daga aikata aikin da na sani, ya kiyaye mana imanin mu, amin. Cikin ƙasa da wata 2, Alamin da Joy suka gama zagaye manyan ƙasashen duniya guda shida, har da ƙasa mai tsarki, inda suka yi umara da ziyarce-ziyarce. A gidan Papa suka sauka saɓanin hotel ɗin da Big Daddy ya yi musu bikin. Sun ga gata da tarairaya wajen Papa, har suka rasa inda za su tsoma ransu. Joy ta ji daɗin ganin yadda Papanta ya zama. Sun sha fira sosai, musamman labarin hukuncin da aka yanke wa Alice. A nan Papa ke ba su labarin abin da ya samu Aunty Esther. Mijinta Emma ashe ɗan ƙungiyar asiri ne, ya bayar da ita ga 'yan ƙungiya. Sun ƙwaƙule mata ido, sun yanke mata nono da harshe, sun ƙwaƙule mata headquarter. Haka aka tsinci gawarta a bayan layin gidan. Bayan an share kwana 3 ana neman ta har da shi Eman. Inda Allah ya tona masa asiri, ɗansu David ya kama sa yana waya yana faɗa wasu maganganu wanda suka tayar masa da hankali. Take je ya kwaso masa 'yan sanda suka kama shi. Da ya ji matsa ya amsa laifinsa. 'Yan ƙungiyar da suka ji haka suka turo har cikin station ɗin aka yi masa allurar mutuwa domin kai ya tona masa asiri. Aka kaɗa sama ko ƙasa aka rasa wanda ya kisan. Haka aka binne shi, magana ta sha ruwa. Sosai Joy ta tausaya wa David, a ƙarshe ta bi su da addu'a. Daga Saudiya suka yada zango a London wajen su Momi Anaya, inda su ma za su yi musu sati ɗaya kafin su tattara su tafi Scotland. Daga nan kuma a kama karatu babu kama hannun yaro. Rayuwar Alamin da Joy a ƙasashen nan shida rayuwa ce da ba zai taɓa gogewa a cikin ƙwaƙwalensu ba. Sun shaƙata, sun buɗe ido yadda ya kamata. Sun zaga manyan wuraren shaƙatawa na duniya da gidajen tarihi. Sun sha soyayya kamar za su haɗiye juna. Sun ga abubuwan sha'awa, mamaki da al'ajabi. Rayuwar Turawa tana da burgewa, Sai dai cike take da ƙazanta. Hakika an ci gaba a duniya, wani abin ma ko a labari ba su taɓa cin karo da makamancinsa ba. Wani abin idan suka gani sai su daɗe suna mamaki. Gaskiya sun ji daɗi da wannan tafiyar domin ta buɗe musu damammaki da yawa a rayuwa. Sun ƙara shaƙuwa da fahimtar halayyar juna, ta yadda za su ƙara jin daɗin zama da juna. Sun yi wa iyayensu addu'a sosai, musamman a ƙasa mai tsarki. Momi Anaya, Fiya, Fatima, Fadil, su ne suka zo tarbarsa a airport. Rungume juna Fatima da Joy suka yi suna tsallen murna. Da ƙyar suka saki juna. Sai da Alamin ya danna wa Fatima harara. Ta sake ta tana ƙunshe dariya. Kafin ta yi wa Fiya raɗa kunne suka kalle sa tare suka tuntsire da dariya. Girgiza kai kawai yana murmushi. A ransa yana yi musu fatan shirya. Bai san sanda yaran nan suka zama haka ba. Joy ta rungume Momi Anaya da Fiya cike da farin ciki da ɗokin ganin 'yan uwa. Tana faɗin yadda ta yi kewarsu sosai. Momi Anaya kallonta kawai take tana murmushi, zuciyarta cike da farin ciki. Har suka isa gida, nan kuma wani sabon murna ya ɓarke. 'Yan biyu da Suwiti suka rungume Alamin domin dama mutumin su ne sosai suke ji da shi. Suhana kuwa, Joy ta ɗane tana faɗin, "Anti, Anti Amarya oyoyo, mata Big Brother na." Sun tarar da Anti Hajar ta yi nauyi sosai, haihuwa yau ko gobe. An gabatar musu da abincin da aka yi musamman domin tarbar su. Bayan sun kammala ci, Fatima ta ja Joy ɗakinta domin ta yi wanka ta canza kaya ta huta. Fiya ta bi su suka dasa hira. Joy ce ta fito daga toilet ɗaure da tawul. Da yadda suka bi ta yiwu da alamu gulmanta suke yi ta fito suka yi shiru. Ta maka masa harara ta ɗauke kanta, ta ja akwatinta ta buɗe ta shigo doguwar riga na roba mara nauyi ta saka domin ta gaji, bacci take so ta yi ta ɗan huta. Fatima da gulma ke cinta tun ɗazu ta kasa yin shiru ta ce, "Je aure ya karɓi ki sosai. Kin ga yadda kika cicciko kuwa? Me sirrin ne?" Dakatawa ta da abin da take ta kalle ta kafin ta ce, "Ban san shariti, wani cika kuma ko dai rama?" Ta ƙarashe maganar tana tattaɓa ƙashin wuyanta. "Ke baki gane ba, ni kirjinki nake nufi. Wallahi abubuwa sun kumbura bulbul su, sun tashi daga na ƙwailaye, da alamu yayana na ba su kulawa yadda ya kamata." Da sauri ta kalli ƙirjinta da suke nan tsaye da su gwanin sha'awa a cikin rigar roban da ta saka. Zabura ta yi ta rarrumi fulo, ta kan Fatima da suke ta dariya ita da Fiya, wadda suka suna ci gaba da dariyar shakiyanci. Ƙirjin nata ta ƙara kalla, ashe da gaskiya Lami yake yi? Ranar ya faɗa mata hakan, amma bata yarda ba, ta ɗauka iya shege yake mata kamar yadda ya saba. Murmushi ta sai kuma ta zumbura baki cikin gunguni kafin ta ce, "To ba dole su kumbura ba? Kai, wannan ɗan taliki akwai shi da fitina wallahi." Barcinta ta yi sosai saboda gajiyar hanya, sai bayan la'asar ta tashi, ta sake yin wanka ta yi sallah, ta canza kaya ta fita falo. A nan ta tarar da Momi Anaya da Alamin suna hira. Ta tambayi yaran gidan wai suna karatu, har da su Fatima malamin su na Islamiyya ya zo. Wani shaken kallo Alamin ya dinga binta da shi, wanda ya sanya gaban ta yankewa ya faɗi. Take ta ɗauke kai daga kallonsa tana ɗan zumbura baki. Dan murmushi ya shi ma ya mata wani alamu wanda ita kaɗai ta gane me yake nufi. Momi da duk abin da ke faruwa fesa idanuwanta, ta yi murmushi kawai ta girgiza kai, suka ci gaba da hirarsu. A haka Anta Hajar ta fito, tana ɗaga ƙafa da ƙyar, duk sanda suka shiga yi mata. Ta lalabi kujera ta zauna, nan kuma hirar ta koma kan magana haihuwarta. EDD ɗinta har ya wuce babu wani bayani, kuma gashi tana jin jiki sosai. Dawowar su Fatima ya canza akalar hira aka shiga wata chapter ta soyayyar su Hana da Salim, da Fatima da Aliyu, da Fiya ta shiga yi musu turaren bankaɗa a wajen su Momi. Da sai ranar suke da labarin me ke faruwa, dalilin ɓata mata rai da suka yi a Islamiyya. Anti Hajar ta ranga da guda cike da nishaɗi ta ce, "Kai madalla da wannan labari naki Fiya. Ashe ina da biki nan gaba kaɗan? Wallahi Aliyu nan ba dai hankali ba. Gashi kyakkyawa, gaskiya sun dace da ki sosai. Ga kuma ɗana ɗan ƙwalisa Salim, a lallai tsohuwa an dace da miji na liƙawa a goshi." Duk dariya suka sanya, Momi kamar murmushi take a ranta tana yi wa Ubangiji hamdala. Alamin duk da ya riga ya san zancen, sake ji daga bakin Fiya, yasa ya ji zuciyarsa cike da farin ciki, tamkar a ranar ya fara ji. Dunƙulewa Suhana ta yi wa ita kunya. Fadil da Fiya har suna haɗa baki wajen yi mata tsiya. Fadil ya ce, "Gulmammiya." Fiya ta ce, "Munafuka." Sai kuma ta shiga gwada musu yadda Suhana ke yi wa Salim magana a waya. Abin nata har da shari. Domin idan ka ga yadda take yi, ko ba ka yi wa Allah sai ka yi dariya. Don masu sauraro, bar mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na ƙarshe wanda a ciki za mu sauke wannan littafi insha Allah. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.